أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan a nan Gadon Kaya a cikin jihar Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 2 ga watan Zulhijja, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 11 miladiya, ga watan tara ko? Ga watan tara miladiya ta 2014. A wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke cikin tafsirin Suratul Baqara, wanda wannan shine majalisinmu na 24, muna kuma tafsirin aya ta 34, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر، فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am, Allah ta'ala ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. A gabanin mu ci gaba da tafsirin wannan aya, tunda mun fara tafsirin mako biyu da suka wuce, akwai tunatarwa dangane da wannan kwanaki 10 na farko na wannan wata na Zulhijja. Na san da dama daga cikin 'yan uwa sun ji faɗakarwa da tunatarwa game da su. Abu ne da aka saba duk shekara ana faɗakarwa, a tunatar, a jawo hankali zuwa ga falalar waɗannan kwanaki 10 na farko na wannan wata Zulhijja, wanda wasu daga cikin malamai na tafsiri kamar Abdullahi dan Abbas, kamar Masruq ibn al-Ajda al-Kufi, irin su Mujahid ibn Jabr, da wasu daga cikin malaman tafsiri kamar Ibn Jarir al-Tabari, suna cewa faɗar Allah ta'ala da yake cewa wal fajri wa layalin ashir, sun fassara al-layalin ashir da cewa ana nufin waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja, da su ne Allah ta'ala ya rantsuwa. Rantsuwar da Allah ta'ala ya yi ko yake yi da wani abu daga cikin halittunsa, yana yi ne domin ya nuna wa halittunsa muhimmancin wannan abin da ya rantsuwa da shi, da girmansa, da darajarsa, da ɗaukarsa a gurinsa, ko wani amfani da yake tattare da wannan, ko wani abu na girman ƙudurar Ubangiji da ikonsa da ya kinsa a cikin wannan abu. Sauraka Ubangiji ta'ala ya rantsuwa da waɗannan kwanaki Kuma su ne wanda Allah ta'ala ya yi magana a kansu inda yake cewa liyadhkuru ismallah ala ma fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fi ayyamin ma'lumat su ne al-ayyamul ma'lumat da Allah ta'ala ya ambata cikin suratul Hajj, wanda al-ayyamul ma'dudat kuma su ne ayyamut tashrik wanda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wannan sura ta Baqara, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. To al-ayyamul ma'lumat su ne waɗannan kwanaki 10 masu alfarma wanda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihad fi sabilillah ya rasul Allah? Qala wala al-jihad illa rajulan kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' min dhalika bi shay'. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa babu wasu kwanaki waɗanda ayyukan ƙwarai suke abin soyuwa ko suke matuƙar soyuwa gurin Ubangiji kamar waɗannan kwanaki guda 10. Sahabbai suka ce har jihadi fi sabilillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har jihadi fi sabilillah, sai dai mutumin da zai fita da ransa da dukiyarsa bai dawo da wani abu daga cikin su ba. To wannan shine watakila zai yi daidai da wanda ya yi ayyukan ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Saboda haka suna da daraja. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suna cewa su ne afdalu ayyamin dunya alal itlaq, su ne mafi darajar yininnika na duniya gaba ɗaya. Wato idan a cikin batun dare ne, to al-ayyam al-layali na al-ashr al-awakhir na Ramadan, goman ƙarshe ta Ramadan, dararrakin wannan goman ƙarshe na Ramadan sun fi kowane dare, saboda a cikinsu akwai Lailatul Qadri khairu min alfi shahr. Amma a cikin abin nan a yini kuma, yinin waɗannan kwanaki 10 su suka fi, saboda a cikinsu akwai yinin Arafa. Saboda haka su ne afdalu ayyamin duniya alal itlaq. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙofa, ya buɗe ƙofa ta ayyukan ƙwarai ba tare da an tantance wani aiki na musamman an ce sai shi ake yi a cikin waɗannan kwanaki ba. Saboda haka duk wani abin da sunan shi al'amalu salih, to Allah ta'ala yana matuƙar son shi a cikin waɗannan kwanaki, matuƙar dai sunansa al'amalu salih, ya cika sharuɗan nan da ake son aiki na ƙwarai ya cika, wato ya yi dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da koyarwarsa, sannan kuma mai shi ya yi ikhlasi, wato ya samu al-ikhlas wal mutaba'a. Ya samu al-ikhlas wal mutaba'a, to wannan shine al'amalu salih. Saboda haka kaga sallah ta shiga, azumi ya shiga, zikiri ya shiga, sadaka ta shiga, sada zumunci, ihsani, dukkan wani abin da sunan shi al'amalu salih ya shiga ciki. Duk da cewa mutane galibi jama'a sai kaga idan waɗannan kwanakin suka zo kawai abin da suke tambaya azumi, azumi, kamar babu wani al'amalu salih sai azumi. An ce ana azumi a cikin ba inda aka yi nasin cewa ku yi azumi, sai dai aka ce al'amalu salih. Saboda haka ƙofofin al'amalu salih kuma suna da yawa, wani zai iya azumi, wani ba zai iya ba. Wani yana fama da ulcer, azumin Ramadan ɗin ma bai samu yayi ba. To in ka ce sai azumi shi kenan, shi ka rufe masa ƙofa, ba shi a ciki kenan. So wani kuma zai iya yin azumin, amma da a ce wani abin ne sai ya fi wato da nishaɗi sosai fiye da yadda zai azumin. Sannan kuma a cikin ayyuka na taɗawu'i, a cikin ayyuka na taɗawu'i sallah tana gaba da azumi. Saboda falalar sallah tana gaba da falalar azumi na taɗawu'i. A farillan ma sallah tana gaba da azumi. Saboda haka idan har akwai wani abin da ya fi kamata a yi tambaya a kansa, a yi tambaya mana akan ƙiyamun laili. Ka tashi kai ta ƙiyamun laili a cikin waɗannan kwanakin mana, abin da ka yi a Ramadan, bayan Ramadan ka manta, waɗannan kwanakin su ƙara zaburar da kai. Akwai asar na Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa da ya azumin nafila, gare ƙiyamun laili, saboda mai saboda sallah tana gaba da azumi.
To amma sai kaga ba a maganar sauran ayyuka sai azumin kawai shi kadai, ba a maganar sadaka da ihsani sai maganar azumi kawai. To azumin yana ciki, ba wai baya ciki ba. Idan mutum yana da dama zai iya yin azumin. Akwai wani hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Aisha da yana cikin Sahih Muslim da Sunan Abi Dawud, da Aisha take cewa ma sar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-ayyam al-ashr, ko ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sama hadhihi al-ayyam al-ashr. Ban taba ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi azumi a cikin waɗannan kwanaki guda kwanakin nan 10 ba. Wani hadisi yana cikin Sahih Muslim, duk da akwai akasin sa hadisin Ummu Salama. Hadisin Ummu Salama da yake nuna Annabi yayi, hadisin bai inganta ba, wannan ya fi shi inganci. Hadisin Aisha ya fi shi inganci ta fuskar isnadi. To amma kamar da malamai suke cewa wannan ba yana kore halaccin yin azumin bane. Idan ka ga za ka yi azumin za ka yi, tunda al'amalu salih yana cikin abin da aka ce duk abin da yake al'amalu salih an yadda a yi. Illa iyaka tana ba mu labarin cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallama bata ga yana yi ba. Wasu malamai sun yi ta tawilin hadisin, ko su ce ita ce bata gani ba amma wannan ba yana nuna baya yi ba, ko su ce a'a tana nuna baya yin goman ne cikakke amma ta yiwu yana yin wani ɓangare, wani abu da irin wannan. To amma wannan tawilin duk ba shi da wajihi ni a wajena, saboda idan ka ce ta yiwu tunda yana da mata wajen guda 9, saboda haka ta yiwu bata san yana azumta ba, don saboda ba a taɓa dace a cikin waɗannan kwanakin guda 10 a yi dace yana wajenta ba, wanda kuma ka san zai wahala a ce duk shekarun da aka yi ba a taɓa dace ita ta riski wannan ba. Kuma ko da ba ranar abin nan ba ranar kwananta ba ne, a ka'idar Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zagaya gurin matansa. Saboda haka cewa ko yayi ita ce bata sani ba, wani abu ne ba zai boyu ba, saboda abu ne da yake maimaituwa. Kuma azumi wani abu ne da ake yin shi through abin nan gaba ɗayan yini, ba wani abu ne da za a yi shi yanzu minti 5 10 an gama, wani abu ne gaba ɗayan yini. To a ce wannan shekarar ta zo yayi tara azumi tara bata sani ba, wata shekarar ma ta zo yayi azumi tara bata sani ba, an sake wata shekara, ai shekaru ana haka duk ba ta da labari. Wannan mustaba'ad ne, abu ne yana da ɗan nisan, yana ɗan nisa ƙwarai da gaske. Ba mamaki bai yi ɗin ba, kuma wannan ba wani abu ne. Yanzu kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalu siyami siyamu Daud, afdalu siyam siyami Daud, amma ba a ruwaito cewa Annabi yana siyamu Daud ba, ko a ruwaito? Babu. Amma wannan maganar afdalu siyam ai tana nan, za a tashe ta ne ce to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ko ba a ruwaito cewa yana siyamu Dawud ba, shikenan wannan siyamu Dawud din ya tashi daga aiki. A'a, wannan ya baka doka kuma ya gaya maka abin da yake abin nan. Saboda kasancewa shi bai yi ba, wannan ba shi yake tayar da magana afdalu siyam siyamu Dawud ba. Aikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine alqanunul am, dokar da take gaba ɗaya, kowa da kowa dole ya shiga ciki, amma ayyukan sai ana iya samun khususiyya a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni Abu Dharr, Abu Huraira, ya umarce su da su riƙa yin azumin abin nan kwana uku, ayyamul bid, kwana uku a kowane wata, 13, 14, 15. Amma an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam su ayyamul bid, ba ka samu fi'ilinsa ba. Saboda haka dan Aisha ta ce bai yi azumin tara din waɗannan ba, ba nuna ba wani mamaki, zai yiwu bai yi din ba. Amma kuma ya gaya maka cewa al'amalu salih a cikin wannan watan, a cikin waɗannan kwanakin, wani abu ne wanda yake mai daraja ƙwarai da gaske. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun cikin al'amalu salih yake. Mutumin da zai tashi yana sallah cikin dare har abin nan digadigansa suna tsatsagewa saboda tsayuwa, a raka'a ɗaya ya karanta surar Baqara, ya karanta suratul Nisa, ya karanta Ali Imran a cikin raka'a ɗaya. Kaga in shi dan shi bai yi azumin ka ba har ka yi magana, kai ba ka iya dashi ba. Saboda haka akwai wannan. Da haka hadisin Aisha ne a gona zai iya zama zahirinsa ne, baya buƙatar tawili. Annabi bai yi din ba, bata gani ba, saboda bai yi ba.
Amma wannan kuma baya nuna ba za a yi ba, tunda shi ya ce al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah. Saboda haka wanda zai azumi zai iya yin azumi, zai yi kwana 1, 2, 3, zai yi kwana 9, 10 dai ba zai yiwu ba, saboda akwai ranar sallah wanda haramun ne abin nan. Akwai ranar Arfa wanda wannan azumi ne wanda yake mai falala ƙwarai da gaske, kuma faɗowarsa a wannan shekara a cikin ranar Juma'a ba zai hana a azumce shi ba. Don wasu kila wasu su tambaya cewa to ai an ce kada a ware ranar Juma'a da azumi illa bi yawmin qablaha aw yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu. Kenan in muka yi, in za mu yi sai dai mu yi Alhamis mu yi Juma'a kenan? A'a, babu cin karo tsakanin wancan hani da kuma wannan umarni. Wannan umarni ne khas, wancan hani ne am. Babu ta'arudi a gurin malamai. Ba a hada nassi guda biyu karo idan ɗaya zama khas ne ɗaya am ne, domin am yana nan a cikin umuminsa illa ma khussa, sai abin da aka keɓe. Saboda haka shi takhsisin a keɓe wani abu daga cikin am wani abu ne sananne a shari'a, a ce an yadda a yi abu kaza amma ban da kaza. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a azumci ranar Juma'a illa bi yawmin qablahu aw yawmin ba'dahu, wannan ba zai hana ka azumci yawm Arafa ba. Yawm Arafa shi ka azumta ba wai dan yana ranar Juma'a ba. Zaka in ya faɗo Alhamis zaka yi, in ya faɗo Laraba zaka yi, in ya faɗo Juma'a ma zaka yi. Saboda me? Saboda yawm Arafa ne ba yawm Juma'a ba. Amma mutumin da ya ware ranar Juma'a saboda tana ranar Juma'a, an ce ita shine afdalu yawmin tala'at fihi shams, ya ware ta ya ce zai yi azumi a ciki ko zai riƙa qiyamul laili a daranta, to wannan shi aka hana. Saboda haka koda zai faɗo ranar Juma'a ko ya faɗo ranar Asabar, idan mun inganta hadisin da yake cewa la tasumu yawmas sabt, idan ya inganta kamar yadda wasu malamai suka inganta shi, wasu kuma sun ja akan ingancinsa, to inda ma za inganta ba zai ci karo ba da zai faɗo ranar Asabar ɗin. Domin abin da ake nufi ka azumci Asabar ɗin bi khususi yawmis sabt, saboda yana tana ranar Asabar, ko ka azumci Juma'a saboda tana ranar Juma'a. Amma ka azumci Juma'a ne saboda tana yawmu Arafa, saboda tana yawmu Arafa. Saboda haka babu wani mahzur, kakka ji wani ko ka ji damuwa ka yi ko kakka yi, ko ka hada ko kakka hada. In kaga za ka hada wannan ganin daman ka ne, amma dai bai zama tilas ba, kakka matsawa makocinka cewa shi ma sai ya haka. Saboda haka za ka iya azumi a wannan Juma'a ɗin ko da ita kaɗai kai, to ka yi abin da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Qatada al-Ansari wanda Imam Muslim ya rawaito. An tambaye shi game da azumin yawmin Arafa, yace ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Ina sa tsammani wajen Ubangiji na wannan azumin zai kankare laifukan shekarar da ta wuce da shekarar da za ta zo. A fahimtar Ibn Taymiyyah, irin waɗannan nusus sun ƙunshi laifuffuka gaba ɗaya, ba wai a saga'ir ba, ba allaman ba, duka wani laifi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hajja wa lam yarfuth wa lam yafsuq raja ka yawma waladatu ummuhu, ka yawma waladatu ummuhu. Ana haifin mutum da kaba'ir ne? Ba wanda ake haifa da kaba'ir. To duk wannan duk dai wani ihsani ne na Ubangiji ta'ala ga bayansa. Kai da baka je hajji ba, ba a haramta maka ko kuma ba a toshe maka ƙofofin kai ma da za ka yi tarayya da masu hajji ba cikin samun wata garaɓasa da take cikin waɗannan kwanaki masu daraja. Sau haka wannan ita shine ɗan tsokacin da daman na so in yi akan waɗannan kwanaki, da fatan Allah ta'ala ya datar da mu. Allah ta'ala ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa idh qulna, kuma ka tuna lokacin da muka cewa lil mala'ika, muka cewa mala'iku usjudu li Adam, ku yi sujjada ga Annabi Adam, fasajadu, duk suka faɗi suka yi sujjada, illa iblisa aba, sai Iblis ne kawai ya ƙiya, wastakbara, kuma yayi nuna girman kai, wa kana minal kafirin, kuma ya tabbata daga cikin kafirai. Mun yi magana akan sujjadar mala'iku da yadda ta kasance da waɗanda suka yi masa sujjada, illa abin togaci yadda Allah ta'ala ce illa iblisa aba. Mala'iku sun yi sujjada illa iblisa, sai Iblis aba, shi kaɗai ne ya ƙiya. Iblis, kalmar Iblis, wasu daga cikin malamai, musamman malaman luga, Wasu suna ganin kalmar Iblis kalma ce ta Larabci, an samo ta daga kalmar al-iblas. Al-iblas shine wato mutum ya fada cikin damuwa da bakin ciki da nadama da tozarta, shine ake kira al-iblas da Larabci, kamar yadda Allah ta'ala ce wa mataqumu sa'a yublisul mujrimun, ranar da alkiyama za ta tsaya to masu manyan laifuka za su tsiyace a ranar, za su yi nadama, za su yi dana sani, za su shiga damuwa. Kamar inda Allah ta'ala yake cewa akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun, akhadnahum hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun, har sai sun yi farin ciki, falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idahum mublisun. Yayin da suka manta suka yi biris da abin da aka yi ta tunatar da su shi, akhadnahum farihu fatahna alaihim abwaba kulli shay, sai muka buɗe musu kofofin komai, hatta idza farihu bima utu, sai da suka fahari suna murna da abin da aka ba su na morewar rayuwar duniya, akhadnahum baghtatan, sai muka kama su kwatsam, fa idahum mublisun, sai ga su cikin wato sai ga su tsiya-tsiya suna cikin abin nan nadama da bakin ciki da tashin hankali. To wasu malamai suka ce kalmar iblis daga wannan aka samo ta, daga kalmar al-iblas ne, saboda ya samu kansa cikin damuwa da nadama da dana sani da tsiyacewa saboda bijirewa umarnin Allah ta'ala da ya yi na yi wa annabi Adam alaihi salamu sujjada kamar yadda mala'iku suka yi. Kuma an kirawo shi da wannan suna saboda Allah ta'ala ya koro shi daga aljanna, saboda haka ya fitar da rai daga samun wata rahama ta Ubangiji. Suka ce kuma an bashi wannan suna bai itibari ma sayakun, ba wai haka sunansa yake ba, daga baya ya zama haka, da yana cikin mala'iku yana ibada a cikinsu. To abinda zai zama iskali ta fuskar lugar Larabci a wannan kaulin shine iblis mamnu'un ne min as-sarf. Kalmar iblis mamnu'un min as-sarf, inda Larabci ne alamiya kawai, kasancewa sa alam ba zai hana shi ya zama masruf ba ga wanda suka san ilimin nahwu ko sarfu. Al'alamiya kasancewar suna alam ne, suna ne na yanka, baya hana ya ɗauki irabi, fataha abin nan fataha biyu inda ya kamata a yi masa tanwini da fataha biyu ko da kisra ko da rufu'a, baya hana ya ɗauki wannan, ba a bina'insa. To amma iblis mabniyun ne, abin nan mamnu'un ne min sarf. To shi yasa wasu malamai suka ce kalmar iblis kalma ce asalinta ba Larabci ba ne, daga baya ta zama Larabci, mu'arrab ne, larabtar da ita aka yi, wannan ajamanci da yake cikinta da zamantowarsa kuma suna na wani abu sananne al'alamiyya, shi ya hana shi ya zama mamnu'un min sarf. Wannan da yawa daga cikin malaman luga, mafiya yawan malaman luga sun wannan ra'ayin suka yadda da shi. A kalmar iblis suna ne da ake gaya wa madugun shaidanu gaba ɗaya, shugabansu, jagoransu, wanda kuma shaidanun da suka fito daga aljanu, sunan shugabansu gaba ɗaya shi ne ake cewa iblis, wanda a da tare da mala'iku yake, yana zama tare da su, suna bautar Allah tare, duk da cewa shi baya daga cikin jinsin su, kamar yadda za mu yi bayani, shi ba daga cikin jinsin mala'iku yake ba, amma yana cikinsu. To wannan shi ne ake kira iblis. A wasu gurare Alkur'ani Allah ta'ala ya kirawo shi da suna shaidan, ana kiransa iblis, sannan ana kiransa ash-shaytan, kamar yadda a cikin wannan sura, kamar yadda zamu gani a aya ta gaba, fa azallahuma ash-shaytanu, fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Kaga ash-shaytan ana nufin shi iblis din dai ake da, amma an kira shi da wannan suna. Fa waswasa lahuma ash-shaytan liyubdi lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma, har zuwa ƙarshen. To wannan duk kalmar shaidan shaidan a waɗannan ayoyin tana nufin iblis ɗin shi kansa. Saboda haka lafazin shaidan yana zuwa da ma'ana al'am al-khas, yana zuwa kuma da ma'ana al'am, yakan zo da ma'anar jinsi, yakan zo kuma da ma'anar dukkan wani wanda ya bijire wa tafarkin Allah, ya kama tafarkin Shaidan shi ma akan kira shi shaidan, sawa'un mutum ne ko ba, sawa'un mutum ne a aljanne ko mutum ne ko dabba, da za a iya kira su shaidanu. Shi yasa Allah ta'ala ce: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Ubangiji ta'ala yake cewa: wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn. Haka nan kowane annabi muka sanya masa makiya, shayatin al-insi wal jinni, wanda su ne shaidanun al-insi, mutane da aljanu. Kaga Allah ta'ala ya kira wasu shaidanu. Saboda haka shaidan yakan zo a nufi ma'ana al-ma'ana al-khas, keɓantacciyar ma'ana da kalmar shaidan, takan zo kuma da ma'ana wacce take gamammiya. In aka ce shaitan ko ash-shayatin bil ma'ana al-khas, ana nufin iblis da zurriyarsa, ana nufin iblis da zurriyarsa, wato ‘ya'yansa da jikokinsa da ƙabilarsa da danginsa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Saboda haka yana da shi da jama'arsa da ƙabilarsa duk gaba ɗaya akan kira wasu shaidan, akan kira wasu shayatin, wanda su kuma halitta ce da Allah ta'ala yayi daga wuta. Wal jannu khalaqnahu min qablu min naris samum, kamar da shi kansa yake cewa khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Halitta ce da Allah ta'ala yayi su da wuta, kuma suna da ya ba su iko su riƙa rikida yadda suka ga dama. Sukan iya su rikida su zama mutum, su rikida su zama dabba, su rikida su zama ƙwaro, duk abin da suka ga dama, su rikida su zama iska. Suna da wannan damar su iya rikida yadda suka ga dama, kuma suna auratayya a junansu, suna hayayyafa, suna ci suna sha, kamar yadda muka sani, suna ci suna sha. La iyaka Allah ta'ala ya ba su nasu abincin, mu ma ya ba mu namu. Kuma su ma a ranar lahira za a yi musu hisabi bisa ayyukansu. Kuma Allah ta'ala ya halicce su, halittar su, Ubangiji ta'ala ya sanya musu wata dama ta su yi jefa waswasi a cikin zukatan mutane, allazi waswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Aikin shaidanu da shaidan da 'ya'yansa shaidanu shine koyaushe ƙoƙarin batarwa da kawo rigingimu da raba tsakankanin masoya, da kuma ainihin hana a sadar da abin da Allah ta'ala ya umarni a sadar da shi, da ainihin a sadar da abin da Allah ta'ala ya umarni a kada a sadar da shi. Wannan ita ce ma'ana ta gaba, abin da ma'ana ta musamman idan aka ce shaidanu ana nufin wannan jinsi. Akwai kuma shaidanu wanda ake nufin dukkan wani wanda ya bijirewa hanyar Allah, ana iya kiran shi shaidan. Akwai kuma wasu istimalat din da za ka samu a wajen malamai wanda sun fita daga wannan ma'anar. A nan Allah ta'ala yake cewa fasajadu illa iblisa aba. Mala'iku duka suka yi sujada sai Iblisa, sai Iblis shi kadai ne yaki. Wannan shi ake kira al-istisna'ul munqati, al-istisna al-munqati. Al-mustasna laysa min jinsil mustasna minhu. Wa abinda aka yi togaciyar baya cikin, ba jinsin sa ɗaya da abinda aka yi togaciya daga gare shi ba. An ce duka mala'iku sun yi sujada sai Iblis. Wannan yana nuna Iblis baya cikin jinsin mala'iku, saboda istisna'in anan togaciyar istisna'i ne munqati, kamar yadda malamai suke kira. Kamar a ce ja alqawmu illa himarun, kaga himar laysa min alqawm. Saboda ka istisna'i anan munqati ne. In aka ce al-istisna'u munqati ne, ma'anarsa a gurin a larabci shine ma'anar lakin, ma'anar illa din lakin. Wuce illa iblisa aba wastakbara, lakin iblisa aba wastakbara. Saboda haka baya daga cikin mala'iku ta fuskar halitta da jinsi da sauransu. Wannan shine ra'ayin da dama daga cikin malamai, cewa asalin shi Iblis asalin sa daga aljanu yake, daga cikin jinsin aljanu yake. Shine ra'ayin da yawa daga cikin malaman tabi'ai irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Ibn Shihab az-Zuhri. Shine ra'ayin Zajjaj, shine ra'ayin Ibn Kathir, shine abinda ba wasu malamai na tafsiri kamar Al-Alusi a cikin Ruhul Ma'ani, ko Muhammad ibn Ashur da Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Da yawa daga cikin malamai suka rinjayar cewa Iblis asalinsa daga cikin aljanu ya fito, ba daga cikin mala'iku ba. Jinsinsa jinsin aljanu ne, ba jinsin mala'iku ba. Sun kawo dalilai da dama da suka nuna haka. Daga ciki akwai faɗar Allah ta'ala a cikin Suratul Kahfi: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Allah ta'ala ce: wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, ka tuna lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi sujjada ga Adama, fasajadu, sai suka yi sujjada, illa Iblis, sai dai Iblis, kana min aljinni. Allah ce ya zama daga cikin aljanu yake, ya kasance min aljinni, daga cikin aljanu yake. Fa fasaqa an amri rabbih, sai fasikanci ya bijirewa umarnin Allah. To kaga wannan aya, kamar yadda Sheikh Al-Aminu Shankiti yake cewa, aya ce da take nuna karara cewa Iblis ba mala'ika ba ne, aljanu ne. Saboda haka duk wani takaddama da aka samu game da aljani ne, Iblis mala'ika ne ko aljani ne, wannan aya ta raba gaddama. Saboda haka kamar yadda yake cewa nassun qati'un fi mahallin niza, nassi ne mai raba gaddama a mahallin da ake tababa ko ake jayayya, ake ainihin saɓani. Shine yake cewa a cikin tafsirin sa Adwa'ul Bayan, yake cewa azharul hujaj fil mas'alati man qala innahu ghairu malak. Shi mafi bayyana hujja a cikin mas'alar ga wanda ya ce ba mala'ika ba ne, liqaulihi ta'ala, saboda fadar Allah ta'ala, illa Iblisa aba, illa Iblisa kana min aljinni, sai Iblis wanda ya kasance cikin aljanu. Cewa azharu shay'in fil mawdu'i min nususil wahyi wallahu a'lam. Wa hadha azharu shay'in, wannan shine abin da yafi fitowa baro baro a cikin wannan batu na cewa Iblis mala'ika ne ko aljani ne. Sannan dalili na biyu a cikin ayar akwai dalilin da yake ƙara tabbatar da cewa Iblis ba mala'ika ba ne, saboda Allah ta'ala a gaba sai ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni, yanzu kwa riƙe shi shi da zurriyarsa. A shi kaga yana da zurriya, yana da ya suna hayayyafa da shi da si da danginsa duk suna hayayyafa. To su kuma mala'iku ba sa hayayyafa saboda su babu unusa a cikinsu, babu wanda aka ce mace ce, saboda Allah ya inkari ga Larabawa da suke cewa abin nan mala'iku banatullah, ‘ya'yan Allah ne. Allah ta'ala yake cewa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha, sun mayar da mala'iku waɗanda suke bayan Allah ne, sun mai da su mata. Wannan inkari ne Allah ta'ala yake musu cewa yaya za su mayar da mala'iku su kudirce a zuciyarsu. Alja'alu huna bi ma'ana al-i'tiqad, yani ja'alu ay i'taqadu, suka kudirce a zuciyarsu cewa mala'iku mata ne. Yaya za su yi haka? Kaga in har babu mata a cikinsu ko an kore musu zamantowar mata, to kaga ba zai yi kuma a zo a ce suna hayyafa ba, a ce suna auratayya kamar yadda za ka faɗa dangane da aljanu, ba za ka faɗa dangane da su ba. Da a ce su ma akwai abin nan, da a ce Iblis daga cikinsu ya fito, da a ce Iblis shi ma daga cikin, to ba zai zama yana da zurriya ba. Gashi kuma nan Allah ta'ala yana ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni. Sannan abu na uku, Allah ta'ala cikin sifofin da ya faɗa na mala'iku ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Mala'iku ba sa saba wa Allah game da abin da ya ba su umarni a kansa, kuma suna aikata abin da ya umarni ne. Kaga wani da Allah ta'ala ya ce ta mala'iku, a wani guri ya ce la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Mala'iku ba sa shigewa, wato ba sa shigewa su faɗi wata magana da Allah bai sa su ba, kuma suna aiki ne da umarninsa. Wato ba sa furta wani abin sai abin da Allah ce su furta, ba sa aikata wani abu sai wanda ya ce su aikata. Kaga ashe kenan mala'iku ba sa saba wa Allah, ba sa bijirewa umarninsa. Wa hum bi amrihi ya'malun, da umarninsa suke aiki. Wa yaf'aluna ma yu'maru, da abin da aka ce su aikata suna aikatawa. Amma Iblis, Allah ce fa fasaka an amri rabbih. Kaga shenan ba jinsin su ba ne. Inda jinsin su ne, to zai zama ya samu wannan sifa da Allah ta'ala ya sifanta mala'iku da ita.
Don haka wanda yana daga cikin manyan dalilai da malamai suka bayar na cewa Iblis baya cikin jinsin mala'iku. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin fatawansa yana cewa wasu daga cikin mutane, yana nufin malamai, sun sanya Iblis cewa yana cikin mala'iku lidukhulihi fil amri bis sujudi, saboda ya shiga cikin umarnin da Allah ta'ala yayi na ayi sujada. Wasu suka ce tunda Allah ta'ala ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, shi ma kuma ya zamana har an zarge shi cewa bai yi sujada ba, ya nuna yana cikin mala'iku. Akwai wanda malaman da suka yi hujja da wannan, ce inda a ce baya cikin mala'iku sai ya ce Allah ai ba ni cewa kai mala'iku su yi, ni kuma ba mala'ika ba ne. To amma ba wanda ya faɗa ba. To sai suka ce to wanda ya nuna yana cikin mala'iku kenan. To shine malam Ibn Taymiyyah yake cewa wasu daga cikin malamai sun ce yana cikin mala'iku saboda shigarsa cikin umarnin Allah ta'ala na aiwa Annabi Adamu sujjada. Wasu kuma suka ce yana daga cikin aljanu li'anna lahu qabilan wa zurriya, saboda yana da ƙabilu, yana da zurriya kamar yadda muka faɗa a baya. Wa li kaunihi khuliqa min narin, kuma kasancewarsa shaida da wuta aka yi shi, mala'iku kuma da haske aka halicce su, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙaro-ƙaro cikin hadisin Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicci mala'iku, khuliqal mala'ikatu min nar min nur wa khuliqa aljannu min nar wa khuliqa abukum Adam mimma wusifa lakum. An halicci mala'iku daga haske, khuliqatil mala'ikatu min nur, saboda mala'iku daga haske aka halicce su, shi kuma da wuta, kamar yadda shi da kansa ya faɗa khalaqtani min narin, kaga ashe jinsin su ba ɗaya ba ne. To shine malam ya ce wa tahqiqu, abin da yake magana ta haƙaƙewa, magana wacce take ta haƙiƙa dangane da wannan mas'ala, annahu kana minhum bi'tibari suratihi wa laysa minhum bi'tibari aslihi wala bi'tibari mithalihi. Yana cikin su bi'tibari duba da surarsa. Surarsa shine suran mala'iku waɗanda suke bautar Allah ba ƙaƙƙautawa. To yana cikin su lokacin da yake bautar Allah shi ma ba ƙaƙƙautawa. Saboda da wannan itibarin da wannan la'akarin sai ya zama yana cikin su. Da aka ce su yi sujada shi ma sai ya shiga, sai ya shiga cikin umarnin gaba ɗaya. A wasu malamai kamar yadda mun faɗa idan ba a manta ba suka ce dalilin shigar sama mala'iku a ɗaukaka da daraja suna sama da shi, saboda irin halittar da Allah ta'ala ya musu ta musamman ce fiye da tashi. To idan har su an yi umarce su su risina wa Annabi Adam, to shi karan kansa ya kamata ya fahimci da shi a cikin umarnin, shi ya kamata ya fara ma kafin Jibril da Mika'il su fara. In har kasancewar wato a ƙarancin daraja ne zai sa a faɗa musu hakan. Saboda kamar a ce ne wani ne ya shigo, a kuna zaune tare da wasu waɗanda suke iyayenka ne, malamanka ne, manyanka ne, sai wani ya zo, sai wani shugaba daga cikin shugabanninku sai ya ce da waɗannan da kake cikinsu cewa ku gaisa da wani, ku gaishe da wani mai shigowa ɗin nan. Kaga kai da kake ƙaramin cikinsu, kai ya kamata ka fi kowa jin cewa umarnin nan da kai a ciki. In dai har yayyanka da malamanka za a ce su gaida wani, kaga kai min babu aula ka gaishe shi. Saboda ka tunda haka cewa isqulna lil mala'ikati isjudu li Adam, to ya kamata Iblis ya fahimci da shi a ciki. Mala ya ce walam yakhruj min as-sujudi li Adama ahadun min al-mala'ika, la Jibril wala Mika'il wala ghayruhuma. Babu wani cikin mala'iku wanda bai yi wa Adamu sujada ba, Jibrilu ko Mika'ilu ko waninsu. To irin wannan magana ta Ibn Taymiyyah ita ce wacce shi ma Ibn al-Qayyim ya faɗa kamar yadda Al-Qasimi ya kawo a cikin littafin sa Mahasinut Ta'wil na tafsirin Al-Qur'ani. Dan shi Ibn Qayyim yana cewa ma maganganun duka babu bambanci, wato magana ɗaya ce illa iyaka dai kawai kowace ta fito da wata fuska daban. Wanda suka ce yana cikin mala'iku suna nufin yana cikin mala'iku bi'tibari suratihi, bi'tibari kaunihi min al-mala'ikati allazina ya'buduna Allah. Kasancewar yana cikin mala'iku suna bautar Allah, shi yasa wasu suka ce yana cikin mala'iku. Saboda haka wannan suke nufi, ba suna nufin halittarsa ba. Saboda ƙarara Allah ta'ala ya faɗi cewa Yana cikin aljanu, kuma ya faɗi cewa shi da wuta aka yi shi ba da haske ba. Wanda kuma suka ce baya ciki suna nufin jinsinsa da asalin sinadarin ko abin da Allah ta'ala ya halicce shi da shi, maddar da Allah ta'ala ya halicce shi da ita ba madda ce da ya halicce mala'iku da ita ba. To waɗanda suka kore abin da suke korewa kenan, wanda suka tabbatar kuma wancan abin suke tabbatarwa. Saboda haka ya ce mai korewa da mai tabbatarwa kowa da akwai abin da yake tabbatarwa, mai tabbatarwa akwai abin da yake tabbatarwa, mai korewa kuma akwai abin da yake korewa, ba wanda wancan yake tabbatarwa ba. Allah ta'ala ce illa iblisa aba wastakbara, sai iblis shine aba ya kiya, wastakbara kuma ya girman kai, wa kana minal kafirina kuma ya kasance ya tabbata daga cikin kafirai. Iblis kusan tun kafin tun lokacin da aka halicci annabi Adam, tun kafin a busa masa rai, Iblis ya sa abin nan tsana ta annabi Adam a zuciyarsa. Saboda haka baya jin yana son annabi Adam tun lokacin da ya ga halittarsa, tun farko, ba kafin ma a umarce shi ya yi sujjada. Saboda haka wani abu ne dama yana cikin zuciyarsa, illa iyaka a lokacin da ya fito da shi ya bayyana. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim da Sahih Ibn Hibban, hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana cewa lamma sawwara Allahu Adama fil jannati tarakahu ma sha Allahu an yatrukahu. Yayin da Allah ta'ala ya halicci annabi Adam a aljanna, ya bar shi, ya halicce shi sai ya bar shi a cikin aljanna iya lokacin da Allah ta'ala ya ga dama ya bar shi. Faja'ala iblisu yutifu bihi, sai iblis ya riƙa zuwa yana zagaya wannan gangan jiki ta annabi Adam da Allah ta'ala ya halitta, sai yake dawafi yana zagaya, yanzuru ma huwa, yana kallon Adam da me aka yi shi, me ya shi, yaya halitta take. Falamma ra'ahu ajwaf, yayin da ya gan shi ajwaf, wato yana da ciki, wato cikin sa a rarrake ki, yana da inda iska za ta shiga ta fita, inda abinci zai shiga ya fita, ruwa zai shiga ya fita, shine ma'anar ajwaf. Ya gan shi da ciki, Arafa annahu khuliqa khalqan la yatamalak, sai ya fahimci cewa to wannan halitta ne da aka yi da ba zai jure ba. Kaza Allah ta'ala ce wa khuliqal insanu da'ifa, halittar aljani ta fita dan adam, ta fita dan adam ƙarfi, kuma halittar sa kamar yadda muka ce halitta ce min nar, haka halitta ce hawaiya latifa, shi yasa zai iya shiga jikin mutum ya yawo a jikin mutum kamar yadda jininsa yake yawo a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa shaidan yana gudana a jikinku majrad dami, yana gudana a jikinku a magudanar jini, saboda halittarsa da Allah ya masa, kuma yana iya tafiya mai nisa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Qala ifritu min aljinni ana atika bi qabla an taquma min maqamika. To ana kaga halitta ce wacce take tafi ta ɗan adam, ƙudurarsa da Allah ya masa tafi ta ɗan adam. Don haka da ya ga halittar annabi Adam tun yana kwance, ya duba ya ga rarrake ciki gare shi, alima annahu Arafa annahu khuliqa khalqan la yatamalak, sai gane an yi masa halittar da ba zai jure ba. A ruwayar Ibn Hibban sai ya ce zafirtu bihi, ya ce na ci galaba a kansa, na ci galaba a kansa. Khuliq khalqun la yatamalak, halitta ce da ba za iya jurewa ba. Kaga ashe tun a lokacin ya ƙudiri aniyar cewa sai ya yi fafutuka da wannan halittar, ya sanya hasada da kyama da tsana a cikin zuciyarsa tun a wannan lokaci. To lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi da Yesu ya umarci mala'iku tare da shi su yi sujada ga annabi Adam, to a lokacin sai ya girman kai, ya ce ba zai wa annabi sujada ba, ya fito da ainihin hasada shi fili. Qala asjudu liman khalaqta tina, wanda ka halitta da yambu zan yi wa sujada. Saboda haka wannan al'iba, wannan ƙi da yayi da wannan girman kai, shi ya za ya zama kafiri. A lokacin abin da yake cikin ransa na adawa da ƙiyayya ga annabi Adam alaihi salam sai ya fito ya bayyana a zahiri. Allah ta'ala ce illa iblis aba wastakbara, sai iblis ne yaki wastakbara. Al-istikbar shine shiddatul kibari, Tsananin girman kai, tsananin girman kai. Saboda haka asin wa ta ɗin nan da take cikin kalmar istakbara, sin da ta ɗin nan ba na talab ba ne, ba talab ba ne. Akwai asin wa ta na talab, kama astaghfirullah ay atlubu maghfiratallah. Kaga astaghfirullah ay atlubu maghfiratallah, wannan sin wa ta laraba abin nan malamai suna kiranta abin nan litalab, amma wannan ba ta talab bace. Wasu suka ce lil addi, wato istakbara ay adda nafsahu kabiran, ya ɗauki kansa wani babba ne, wato shi yafi gaban a ce yayi wa Annabi Adam sujada, kamar yadda kake cewa a larabci ista'zama ay adda nafsahu aziman, ya ɗauki kansa a matsayin babba. Kamar yadda a Hausa kake cewa yana ɗaukan kansa kaza, to wannan sinin da ta'un ɗin shi yake nuna wannan al'addu ɗin, ɗaukan kansa haka ɗin. Ko kuma as-sin wa ta'u ɗin da aka ce istakbara lil mubalaga ce, dan a nuna maka ya kai matuƙa ƙwarai da gaske wajen girman kai, kamar yadda kake cewa istajaba, to ya kai matuƙa wajen ansawa, ko istaqarra. To haka nan istakbara ya sifantu da girman kai, sifa wacce ta kai matuƙa ƙwarai da gaske, lokacin da ya ƙi yadda ya yi wa Annabi Adam sujada, kuma ya ƙi yadda ya yi wa Annabi Adam sujada da maganganun da ya gaya wa Allah ba irin wanda mala'iku suka faɗa ba. Mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Kaga ba magana ce ta girman kai ba, magana ce ta suna so su samu wani ilimi, suna so su gane wani abin da ba su gane ba. Shi yasa Allah ta'ala ce inni a'lamu ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. To amma shi Iblis nashi girman kan da na tashi maganganun da ya cewa asjudu liman khalaqta tina, ba wai ta bai fahimci wani abu ne yana so a ƙara fahimtar da shi, a'a, abu ne na girman kai. Saboda haka Allah ta'ala ya canza masa halittarsa da yake da ita ta bautar Allah, halittarsa ta dawo ta rikici ta zama halitta ta mafi sharrin halitta cikin halittun Ubangiji ta'ala. Kamar yadda mutumin da yake mai hankali idan wani abu ya samu hankalin ya gurɓace shi kenan sai ya zama mahaukaci tuburan. Da can ka san shi mai hankali ne, mai tsatse ne, amma yanzu gashi yana wasu abubuwa da mai hankali ba zai yi su ba. Ko mutumin da ka san shi da ƙarfinsa zai iya ɗaga abu mai nauyi, sai ya samu abin da matsala, hannayensa su shanye. Saboda kaga ya canza daga yadda ka san. To haka Iblis shi ma ya rikice ya canza yayin da ya saba wa umarnin Allah. Shi yasa Allah ta'ala ce wa kana minal kafirin, saboda haka ya tabbata daga cikin kafirai. Kana a nan ba wai tana nufin cewa kafin a umarce shi ya yi sujjada daman can tun farko daman can ya kafirta ba. A kana a nan tana nufin wato ya tabbata kafiri lokacin da Allah ta'ala yake maganar, ba lokacin da abin ya faru, lokacin da Allah ta'ala ya saukar da ayar. Kana minal kafirin, ya kasance ya riga ya tabbata cikin kafirai. Saboda kana wannan kana ɗin da ta zo a nan ta sa malamai su yi ta ƙoƙarin tawilin kana a nan mai take nufi. Wasu suka ce ai kana ya nuna cenan daman Iblis tun can farkon halittarsa ma kafiri ne, kafiri ne. Allah ta'ala kuma ya san kafiri ne, shi yasa ya ce kana minal kafirin. Wasu suka ce a kana a nan ana nuna cewa da can Iblis wato a zuciyarsa a ɓoye kafirci ne a ciki, a zahirinsa kuma yana nuna da'a. Shi yasa Allah ta'ala ya yi ishara, in ji wasu malamai, da ya ce inni a'lam ma la ta'lamun, na san abin da ba ku sani ba. Wai ana yana hannunka mai sanda ne zuwa ga Iblis, cewa na san abin da ba ku sani ba, san cewa wannan ɗayan da yake cikin ku kafiri ne ba. To amma kana ana, wasu kuma sun ce kana tana nufin sara, ya zama, fa kana min al-kafirin, sai ya zama cikin kafirai. Dan sa kana tana zuwa a larabci da ma'anar sara. Fa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kaga fa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Al-mawju ruwa, abin nan ruwa da yake ruwan tufa da yake tsiri yana ainihin zuba. Hala bainahuma, sai ya shiga tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Fa kana min al, kaga kana a nan ba tana nufin daman can a nutse yake ba, a'a, sai ya zama cikin nutsatsu. Saboda kana tana zuwa da ma'anar sara. Wa bussatil jibalu Bassa fakanat haba'an munbatha. Fakanat, kaga bayanan nuna cewa kafin a nike ta daman can haba'an bace, a sai bayan an nike ta fakanat ai fasarat. Saboda wasu malamai sun ce kana a nan ai sara, wannan yana da wajihi saboda kana din tana iya zuwa da wannan ma'anar. Allah ta'ala ce aba wastakbara wa kana minal kafirin, ba a ce wa kana kafiran ba, a ce wa kana minal kafirina, da sai a ce wa kana kafiran ko kuma wa kafara, kamar yadda aka ce aba wastakbara a ce wa kafara. To amma sai aka ce wa kana minal kafirina dan a nuna maka cewa kafircin ya riga ya shige shi sosai, ya kafu a cikin kafircin, ya tabbata a ciki sosai. Shi yasa aka yi amfani da kana din a nuna cewa dumu-dumu, kamar ka ce ya zama kafiri, ya zama tantirin kafiri, ya zama kafiri dumu-dumu. Shi yasa aka yi amfani ba a ce wa kafara ba. A larabce, a balagar larabci, a ce wa kana minal kafirin ya fi ka ce wa kafara, ya kafirta. A wa kana minal kafirin, kamar da Allah ta'ala ce fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat minal gabirin. Kanat dumu-dumu ta samu kanta cikin halakakku. Sannan Allah ta'ala ce wa kana minal kafirina, bai ce wa kana kafiran ba, sai ce minal kafirina. Wannan bayanan nuna akwai wasu kafirai ba kafin Iblis shi kuma ya zamo cikin su. Da wani zai iya cewa to wa kana minal kafirin ya zama cikin kafirai, wato dama akwai kafiran kenan, daga ba Iblis da ya kafirta sai ya zama cikin tawagar su. A shi ma wannan usulubi ne na larabci, fasaha ce da azanci na magana a larabci. Da a ce wa kana kafiran, da a ce wa kana minal kafirina, in ana so a faɗi abin da yake nuna cewa ya shiga kafircin da wahala ya fito, ya yi nisa, to gara to kana minal kafirina. Saboda in aka sifanta abin da zaka, in ka ba wa mutum sifa ta wani abu shi shi kadai, ma'ana shi kadai ya sifantu da kafircin, babu wasu da suka sifantu da irin kafircin, to akwai yiwuwar ya ga cewa ya zama saniyar ware ya bari. Amma in yana jin cewa ai ba shi kadai ba ne, waɗanda suke kafiran da yawa, to ya fi ƙara samun ƙaimi da kafuwa a cikin abin nan ɗin. To haka cewa kana minal kafirina, kamar wato kamar mutumin da yake da wata aƙida kuma sannan yake da mabiya da yawa a kewaye da shi, to an fi tsatan ba zai fita daga aƙidan nan ba sama da wanda shi ba shi ne mabiyin, ba wani mai bin sa. Ba wani mai bin sa. To kaga wannan ba zai ji wahalar ya ce ya daina ba. Amma wanda aka kewaye shi yana da mutanensa nan da can, to ƙarfin na farko ya riƙa ruɗuwa da wannan cewa da ba gaskiya nake ba, ya za a yi in samu mabiya, wanda ya ruɗe shi. Ko a'a, abin nan da nake kai da ba gaskiya ba ne, ya za a ce masu bin wannan abin suna da yawa haka, tunda har suka yawa haka alama ce cikin nuna cewa abin nan gaskiya ne, sai ya ƙara zama a cikin abin. Shi yasa malamai suka ce to kawo shi da wannan sigar ya fi nuna tamakkuninsa a cikin kafirci, kamar da abin da yake cewa Nabi Suleiman, sananzuru asadakta am kunta min al-kadhibina, bai ce sananzuru asadakta am kunta kadhiban ba, sai ce am kunta min al-kadhibina, wato ko kana cikin manyan makaryata wanda suka kai matuƙa yi wa mutane ƙarya. An gane ku? Kamar inda Allah ta'ala yake cewa, kamar a cikin kissar Suleiman, inda Allah ta'ala yake cewa a bisa harshen Annabi Suleiman, nakiru laha arshaha linanzura atahtadi am takuna min alladhina la yahtadun. Nakiru laha, ku canza mata kamar kamannin gadon sarautarta, linanzura, dan mu duba mu gani, atahtadi, za ta gane shi, am takunu min alladhina la yahtadun, ba ce am la tahtadi ba, ce am takunu min alladhina la yahtadun, tunda gashi an canza shi ta kasa gane shi, alamar cewa to ba za ta gane shi ba. To amma da yake waye ya ce, sai ta ce ka annahu hu. Kaga bata ce ba shi ba ne, bata ce kuma shi ne ba kai tsaye. In ba shi ba ne, to da mace ji ma mace ce na. In kuma shi ne, to da ban ce kamar shi. Shi yasa da ta faɗa haka, Annabi Suleiman ya fahimci cewa to tana da hankali, mata ce mai hankali. Sai shi kuma ya mata tutiya da cewa ya riga ta samun hankali tunda ya riga ta musulunta. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Saboda mu an riga mu ba mu ilimi kafin ta, kuma mu musulmi ne, saboda haka mun riga ta mun yi gaba.
To, ana nuna mun cewa lokaci yayi. Iblis ya faɗi dalilin da ya hana shi ya yi sujada, saboda yana cewa shi ya fi Annabi Adam, cewa ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, qala ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ma mana aka Allah tasjuda iz amartuk, me ya hana kai sujada lokacin da na saka? Sai ya ce khalaqtani min narin, ni da wuta kai ni. Da Allah ce me ya hana kai sujada da na umarce ka? Sai ce ni da wuta kai ni, shi kuma kayi shi min tin, kayi shi ne da ainihin tabo. Ibnu Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da athar da kyakkyawar salsala daga Qatada. Qatada yana cewa hasada aduwullahi Iblisu Adam ala ma atahu Allah min al-karama. Iblis ya yi wa Annabi Adam hasada saboda karamci da Allah ta'ala yi wa, ɗaukaka da daraja da Allah ta'ala ya ba wa Adam. Wa qala ana nariyun wa hadha tinun, yace ni da wuta aka yi ni, shi kuma da yumbu aka yi shi. Qatada yace to fakana awwalu dhunub ko fakana bad'u dhunub al-kibr, sai zan farkon zunubai da aka saba Allah da shi shine girman kai. Istakbara aduwullah an yasjuda li Adam, maƙiyin Allah Iblis yayi girman kai, ya ƙi sujada ga Adam. Da haka wannan ita ce shubhar da ya riƙe ta cewa ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Za mu yi tsokaci kaɗan a kanta idan muka zo tafsirin, a ci gaba da tafsirin insha Allah bayan sallah. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ta'ala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.